Shugaban kamfanin NNPCL Kyari ya yi babban rashi, Kashim Shettima ya jajanta. An shiga jimami bayan rasuwar 'yar shugaban kamfanin mai na NNPCL, Mele Kyari, a yau Juma'a 11 ga watan Oktoba, shekarar 2024. Rahotanni sun tabbatar da cewa marigayiyar mai suna Fatima Kyari ta rasu a yau Juma'a tana da shekaru 25 kacal a duniya. Mataimakin Shugaban ƙasa Kashim Shettima, wanda ya samu halartar jana'izar, ya yi addu'ar Ubangiji ya yi mata rahama. Shugaban kamfanin mai na NNPCL Mele Kyari ya gamu da babban rashin 'yarsa matashiya. An tabbatar Kyari ya rasa 'yarsa ne mai suna Fatima Kyari a yau Juma'a 11 ga watan Oktoban shekarar 2024. Mene ne musabbabin rasuwar Fatima Kyari? Punch ta ruwaito cewa ba a bayyana silar rasuwar matashiyar ba mai shekaru 25 kaɗai a duniya har zuwa wannan lokacin. Mataimakin Shugaban ƙasa Kashim Shettima ya tura saƙon ta'aziyya ga shugaban NNPCL kan wannan babban rashi. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da hadiminsa Stanley Nkwocha ya fitar a yau Juma'a 11 ga watan Oktoban shekarar 2024. Shettima, wanda ya samu halartar sallar jana'izarta a masallacin An-Nur da ke Abuja, ya yi mata addu'ar samun rahama. Shettima ya jajanta wa iyalan shugaban NNPC. Mataimakin Shugaban ƙasa Kashim Shettima yana jajanta wa iyalan shugaban NNPCL Mele Kyari kan rasuwar 'yarsa mai suna Fatima Kyari. Marigayiyar ta rasu ne tana da shekaru 25 kacal a yau Juma'a 11 ga watan Oktoban shekarar 2024 a Abuja. Shettima ya yi addu'ar Ubangiji ya yi mata rahama da ba iyalanta juriyar wannan rashi da suka yi na matashiya da ke kan ganiyarta.